Ba ni da zaɓi, babi na 11. Bismillahirrahmanirrahim. Nan da nan aka shiga musabaha ana godiya ga Rabbil Izzati. Jama'a na neman yafiyar junansu sannan ana ta buɗe baki. Shigewa ya cikin tarin mazan nan, ya zauna ana ta mimmiƙo kunu a kofuna. Karɓa yana hangen wasu tsofaffi da ke zaune gefensa. Da alama dare suka yi, har shan ruwa ya riske su. Kansa ya juyo wajen malam da ke magana da Hamza. Suna ‘yar dariya, da alama maganar mai daɗi ce. Haramar sallar da ladan yake maimaitawa a lasifika ya saka kowa miƙewa. Masu kuskurar baki na yi, waɗanda a kuskuren suke har sun bi sahun sallah. Muryar malam ne wanda a ranar shi ya yi limanci yana jan sallar. Inda Aladaini yake ji gaba ɗaya wata natsuwa da tsoron Allah sun saukar masa. Muryar malam ta saka shi natsuwa fiye da tunanin mai karatu. Haka ya samu kansa da zama bayan an gama sallar. Almajirai sun buɗe karatu kamar kullum, wasun kuwa na zuwa ƙara ɗaukar karatu wajen malam. A hankali ya ɗauko Alƙur'ani shi ma ya zauna har aka zo kansa ya je gaban malam. Aka biya masa karatu wanda ƙwarai ya ji daɗin hakan. Yana lura da malam sai da kowa ya watse kafin shi ma ya miƙe ya tafi. Bayan ya yi wa jama'a da dama sallama. Cike da fara'a ya fito ya kuwa ɗauki hanya yana doka sauri. Ajiyar zuciya Aladaini ya sauke. Ga dukkan alamu sun nuna mutumin kirki ne, amma zai ƙara nazartarsa. Ya tabbata idan har nagari ne matarsa ma haka, to za su bai wa yaransa tarbiyya. Duk da yanzu zamani ya zama na tir domin kana tarbiyyar da yaron ne a waje idan ya haɗu da mugayen abokai, suna warware maka tarbiyyar yaro. Shi dai abin da ya sani shi ne, ba zai taɓa yarda irin rayuwar da yake ciki na rashin dacen macen aure ta kirki ƙaninsa ma ya faɗa ba. Shi dai addu'arsa shi ma ya samu mai dama-dama kamar matar Anwar. Washegari an tashi da sallah, inda cikin ikon Allah duk jama'a sun ajiye azumi an tashi da sallah baki ɗaya. Zo ka ga yadda mutane ke shige da fice. Malam ya sha sabon farin yadinsa da Hamza ya ɗinka masa. Ya ɗora sabuwar hularsa da takalminsa da Abdul Fattah ya kawo masa. Sai sabon carbi da turare. Fuskarsa na fitar da annuri. Yana fitowa ya tarar Inna sai gyaran kayan miyarta take. Da zabi biyu a gefe, waɗanda ya saka aka kawo mata. Sai aikinta take cikin nutsuwa. Ta sha sabuwar atamfarta ta saka kwalli a idanuwanta. Sai ta fito raɗan da ita sai sheƙi jikinta ke yi. Na mai da ta shafa basilin ɗinsa sabo. Ga turare da ta fesa yau ranar sallah kowa kwalliya yake. Cike da fara'a malam yake amsa gaisuwar yayansa. Ƙyam kuwa yana ƙarewa matarsa kallo wacce ta fitar masa a yarinyarta. Masha Allah, shi kam ya gode wa Allah da ya bashi innar yara a matsayin matarsa mallakinsa. Haka samarin suka fice wajen idi, inda 'yan matan suka shiga taya inna aikin cikin gida da zabin nan da ake shirin tsantsara masu dafuwar cire kunne. Yau sallah kwana 3 kenan, Jamal bai samu leƙowa gidan malam ba sai a ranar nan, domin hidimomin sallah gidansa a cike yake da 'ya'ya da jikoki. Ana ta shagali ana ta murnar sallah, har da Alawiya ma kanta ta zo bisa umarnin Aladaini, wacce take taku ɗaiɗaya tana yaɓa wa Khadija magana, ita ma tana ramawa. Shiru yayi yana sauraron Inna na yi wa Wajidani faɗa. Kan ta ce ba za ta bi su yawon sallah ba, shi da Aisha da ke shiryawa da 'ya'yan yayinsu da ya ɗauko yaran wajen Anwar da Boy. Da sun sha shigarsu ta manyan kaya, kamar ka sace suka gudu. Miƙewa Wajidani ce ta fito ranta a ɓace ta faɗa wanka. Ko maganar ma yau bai samu ba domin sai take ganin ai laifinsa ne. Shi ya jaza aka takura ta wani yawon sallah. Fitowa ta ta shige ɗakinsa tana sauraron yadda yaran suka cika gidan da surutu. Mai ta shafa ta ɗauko baƙar abayar da malam ya kawo musu ta walwale tana niyyar sakawa. A hankali Aisha ta riƙe hannunta ta ce, "Anti ki yi haƙuri don Allah na ɗan gyara miki fuskarki kin ji antina, don Allah ba don ni ba." Yatsuna fuska ta yi ta zauna. Aisha ta ɗan samu ta ɗan gyara mata fuskar duk da kwalli ne kawai sai girarta da ta caje mata. Ta daidaita ta. Fir ta ƙi a saka mata jan-baki a pink ɗin leɓenta. Sai ɗan lips aka ɗan goga mata. Abayar ta saka bayan ta ɗaura zani daga ciki don kar ta liƙe mata a jiki. Gashin kanta take fama sai ta dunƙule waje guda don ta ɗaure.
Amma idan ta gwada naɗe mayafin abayar sai gashin ya cunkushe. Tsaki ta ja ta saki gashin, ta nannaɗa don ya yi cif-cif a jikin nata, tana ayyana wannan ai salon iskanci ne. Kallonta kawai Aisha take, sam kalar Wujudani ba ta Bahaushiya ba ce, ba ta 'yan Afirka ba ce, tamkar wata Balaraba haka ta fito. Ga kalar adon jikin abayar duwatsu ne bulu da fari, sai suka haskaka idanuwanta masu ƙwayar ido bulu. Dan takalminta flat ta saka. Suna yi wa Inna sallama wacce ta yi musu gargaɗi sosai. Ta ƙara jawo Wujudani kunne banda faɗa. Haka suka fito inda Jamal ya kasa daina kallonta. A ƙasan zuciyarsa yana ayyana daman haka take. A hankali ya lumshe idanuwansa bayan ya buɗe mata gaba ta shiga da bai a hannunta. Ta zauna a ƙasan zuciyarsa ya furta, ya Allah, idan har ina da rabon auren wannan baiwa taka Allah ka ƙaddara man shi kafin na yi ƙaura a gare ka. Haka ya zagaya ya shige ya ja motar ya fara nufar gidansu, domin can zai fara kai su kafin su ƙarasa park. Yana zuwa, mamaki ya kashe shi irin yadda gidan ya yi tsit, tamkar ba mutane. Bayan a fitarsa ma ya bar su a barbaje suna ta shagalinsu, har da 'ya'yan ƙawayen mom ɗinsu. Juyawa ya sai ya hango motar yayansa, wacce ranar Idi ya fara taka ta. A fili ya furta, yauwa ga dalili dodonsu na gidan. Su dai ba wanda ya fahimci maganarsa. Sannan Aisha da Wujudani sun kasa fita a motar. Mamaki, tsoro da komai ya zuban musu. Tambaya suke yi wa kansu, wai daman Jamal nan ne gidansu? A irin gidan nan yake rayuwa amma yake zuwa ya zubar da kansa ya dangwali abincin tukunyarsu, ya sha labarinsa ba abin da ya dame shi. Ku fito mana. Muryar Jamal yana kallon su, yaran ma haka suna kallon su. A hankali ta sako faraƙal ɗin ƙafarta, wacce bata yi mata ƙunshi ba. Haka ma Aisha ta zuro tata da ta sha ƙunshi masha Allah. Suna fitowa Wajidani ta ja ta yi tsaye da bai a hannunta. Ta ƙi bin bayansu tana kallon ƙasa. Bai kuwa na ta yi mata magana yana murnar yau ta zo wajen kakanninsa. Daga saman gidan yake tsaye, ya ɗage labulen ƙofar sai yana kallon balbalin gidan. Alawiya a gefe tana shan lemu, tana kaɗa ido tana mai bayani adadin kuɗin da take buƙata don kai wa 'yan gidansu barka da sallah. A kan idanuwansa suka fito. Ƙwarai ya ware idanuwansa yana kallon su, har duk suka shige banda yarinya ɗaya da ta tsaya da bai a hannunta. Mamaki yake su waye waɗannan kuma? A ina bai ya san su? Bai da ƙin yarda shine har da yarda da baƙi haka? Bai gama tunaninsa ba ya ga Jamal ya dawo ya harɗe hannunsa ɗaya a ƙirjinsa yana ta zuba murmushi. Da alama lallaɓa ta yake. Gabansa ne ya yanke ya faɗi. Wani haushin yarinyar ya ɗansa a zuciyarsa. A fili ya furta rashin tarbiyya ne ko kwaɗayi ne zai kai budurwa gidan su saurayinta kafin ma a yi musu baiko. Alawiya da ke zaune ta ɗago tana kallonsa, don sai ta ji kamar ya yi magana. A fili ta furta magana ce? Kafin ya bata amsa ya juya ya fito don tabbatar wa zarginsa. Idan kuwa haka ne sai ya saɓa wa Jama'il. Daman ba 'yar gidan mutunci ya je ya ɗauko ba, mai yake son mayar da kansa da su kansu ne. Sallama ta yi ciki-ciki, wanda ta samu Aisha zaune da yaran nan na Anwar sun zagaye ta sai labari suke bata. Ita ma ta sake da su sosai. A hankali ta ƙarasa kusa da Aishar ta zauna. Ta sadda kanta ƙasa a lokacin ta yi shiru tana tunani. Ɗakin ƙamshi ne yake fitarwa na turaren wuta, irin na Maiduguri ɗin nan. Ya garwaye da sanyin AC sai yake fitar da sanyi mai daɗi. Mom kenan ba dai kulawa da tsaftar gidanta ba. A hankali take saukowa bayan ta gama shan dargu da aladaini. Ya tokare daga sama ya harɗe hannayensa yana kallon ikon Allah. Boy ya ƙi ya saki jiki. Wannan munafukar domin kanta a ƙasa. Shi har yanzu bai ga kalar fuskarta ba. Hakan ya saka shi amincewa cewar ba mutuniyar kirki ba ce. Miƙewa suka yi gaba ɗayansu daga saman kujerar bayan mom ta ƙaraso ta yi musu sallama. A tare kamar sun haɗa baki suka koma saman kafet ɗin domin mom ta hau kujerar. Aisha ce ta fara gaishe da mom, wacce ke amsawa cike da fara'a malala a fuskarta. A hankali Wajidani ta ɗago da kanta muryarta can ƙasa kamar yadda ta saba. Idanuwanta suna ɗan kallon mom ta ce, barka da sallah mama. Allah ya maimaita mana. Mom ta amsa tana kallon Wajidani. Masha Allah take maimaitawa a ƙasan zuciyarta tana faɗin Allah ya raya. Wani irin ja da baya Aladaini yayi, sanadiyyar bugawar da zuciyarsa ta yi.
A hankali ya laluba ya faɗa ɗakin da ke kusa da shi. Sai dai kash, ashe ɗakin Khadija ne. Murmushi Khadija da ke kwance saman gado ta yi tana kallon yanayinsa. A hankali ta taso ganin zai fita ta taho kusa da shi ta dafe ƙofar fitar tana kallonsa. Idanuwansa ya lumshe, har ya samu ya saisaita natsuwarsa. Kallonsa ya dawo wajen Khadija, wanda gabanta ya yanke ya faɗi, sanadiyyar ƙwayar idanuwansa da ta ga sun canza launi. "Buɗe min na fita," ya faɗa fuskarsa a haɗe. Gwiwoyinta ta kai ƙasa ba ta bar jikin ƙofar ba ta fashe da kuka. Murya a matuƙar raunana ta ce, "Don me ba za ka mayar da ni ɗakina ba? Na tuba Abban Huzaifa. Dukkan abin da na yi maka yarinta ce da ziga. Yanzu na gane ko kai wane ne a cikin rayuwana. Ina neman don girman Allah ka ji ƙaina ka yafe min ka mayar da ni ɗakina." Kallonta yake a can ƙasan zuciyarsa yana hangen nadamar ta kamar da gaske. Dan duƙowa ya rage murya ya ce, "Kina nufin ko da da halin mayar da ke ɗin za ki iya zama da shege?" Khadija ta ƙara sadda kanta ta ce, "Ka daina tunawa, na yi kuskure, na nemi gafararka. Ka manta ka mayar da ni ɗakina ko na samu sukuni a zuciyata." Aladaini ya miƙe ya kama ƙofar ya juyo ya ce, "A saki uku ana koman aure kenan. Bayan nan ni ba zan iya auren mai uba ba. Don haka Ummu Huzaifa ki samu miji ki yi aure kin ji." Dago da kanta ta muryar ta cike da rauni ta ce, "Don kawai ba ka son mayar da ni za ka ce ka yi min saki uku bayan biyu ka yi min. Shin kai ba musulmi ba ne da ba za ka manta rayuwar da muka yi ka mayar da ni ba? Ka ga a yacce zan zauna. A yanzu da na gama sanin manyan surukanka na rayuwa, nake amana da su, nake jin haushin yarintar da na zuba har ka sake ni." Zuwa wannan lokacin ta kusan samun galaba a kansa. Juyo da kansa ya yi. A hankali ya furta, "Da ba don rantsuwar da na gindaya ba da na waiwaye ki. Ba maganar riƙe ki ne ba a'a. Maganar a lokacin raina a ɓace na yi muguwar rantsuwa har da haramta ki a rayuwana. Khadija ke ce ta farko da na rayu da ita a matsayin mace, sannan ke kika bani kyautar da har yanzu nake ji na cikakken mutum. Ba zan yarda ki wulaƙanta ba. Ni da kaina zan nema miki yafiyar su abbanki. Sannan daga miliyan 10 abin da ya sama buƙatar ki zan biya miki. Ki samu miji mai mutunci ki yi aure kin ji." Tana kallonsa tana ji tana gani ya fice a ɗakin. Hakan ya saka ta zubewa a nan ta saki kukan nadama. Yana saukowa ya tarar da Mom ita kaɗai zaune. Ƙarasowa ya a hankali ya zauna bayan ya yi mata sannu da gida. Amsawa ta yi cike da kulawa. Tana murmushi ta ce, "Idan baka zo ba nakan shiga wani yanayi na rashin ganin ka a kusa da mu. Idan ka zo kana zo mana da tsare-tsare masu wuyar gani. Yanzu son don Allah kawai sai ka kora yara ɗaki suna shagalinsu. Ai sallah ce sai ka bar su su ɗan huta kaɗan ko?" To masu saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.